أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. A cikin ci gaba da wannan darasi da muke gabatarwa a dangane da abin da ya shafi aƙidoji na Shi'a, darasi da muka yi masa suna da Aƙidarmu daga Bakinmu, darasi wanda a cikinsa muke karanta wani littafi na Ayatollah Uzma Nasir Makarim Shirazi, wannan littafi mai suna I'tiqad Ma, wato ƙudircewarmu da aƙidarmu. Idan masu bin wannan darasi tara suna ainihin lura a cikin abubuwan da muke gabatarwa, kamar yadda kuka sani, mun bijiro kuma mun karanto a cikin wannan littafi abubuwa daban-daban da suka shafi sanin Allah subhanahu wa ta'ala bisa aƙida ta Shi'a Ithna Ashar. Wannan al'amari daban-daban tun daga samuwar Allah da abubuwa na siffofinsa subhanahu wa ta'ala, da aƙidar Shi'a bisa nuna cewa lalle Allah subhanahu wa ta'ala ba za a gan shi ba, ba a duniya ba, hatta a ranar kiyama bisa aƙidar Shi'a ba za a ga Allah ba, da wasu abubuwa da suka shafi zatin Ubangiji da mala'ikunsa, to da kuma ayyuka da tauhidi da rabe-raben tauhidi, wannan duk mun bujiro da su a darussanmu waɗanda suka gabata. To a taƙaice, duk wanda ya bibi darussan da suka gabata a dunkule ya nuna mana cewa duk wani ɗan Shi'a wanda ya kiran kansa mabi na Ahlul Bait alaihi salam, ya kuma ɗauki tafarkin Ahlul Bait a matsayin shari'a, ya ɗauki cewa babu wata hanya da za a iya bautawa Allah subhanahu wa ta'ala a kuma yi kusanci da shi fiye da hanya wacce take ita ce ta addinin Musulunci, kuma shi addinin nan shine addinin da ya zo mana daga Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sannan ya zo mana bayan wafatin manzo ta hannun ausiya'un manzo ɗin, wato waɗanda ya bar wasiccin cewa su za su ci gaba da shirya da al'ummomi wannan addini da wannan shari'a, su ci gaba da sada su da Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗannan su ne a'immatu Ahlul Bait alaihi salam, tun daga Imam Ali alaihi salam har zuwa ga Imam Mahdi ajjalallahu ta'ala farajahu sharif. Wannan shine itiqadin mu yan Shi'a. Imamai 12 nan suna ci gaba ne da shirya da al'umma bayan wafatin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A taƙaice kenan, wato tauhidi da imani da Allah, duk wani ɗan Shi'a ya yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Nahnu Shi'a kulluna nu'minu billahi wahdahu la sharika la, wahdahu la sharika lahu fi kulli shay'in yata'allaq bihi بربوبيته سبحانه وتعالى. نعتقد بأن الله هو فاطر السماوات والأرض لا شريك له، ليس كمثله شيء. كل هذا اعتقادنا، ونحن نعتقد بهذا. Wannan su ne aƙidojinmu. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، فرد صمد أحد. Wannan shine aƙida mun yan Shi'a.
Yanzu a cikin wannan ɓangare na biyu na wannan littafi, insha Allah, za mu shiga cikin abin da ya shafi annabta ta annabawan Allah da Allah ya turo su zuwa ga al'umma. Bisa duk wanda bai fahimci al'amuran da muka gabatar na a taƙaice a dunkule aƙidun shi a game da tauhidi da imani da kuma hanyoyin sanin Allah ba, to ya bi darasinmu na baya, insha Allahu zai fahimta. Yanzu za mu shiga cikin annubuwa, wato kenan annabta ta manzanni waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko su zuwa ga al'umma. Malamin yake cewa, Ayatullah Makarimul Shirazi cikin wannan littafi yake cewa nubuwat پیامبران الهی, nubuwa annabta, annabta tawa annabawa manzanni na Allah subhanahu wa ta'ala. Falsafe بعثت پیامبران, menene haƙiƙanin dalili kuma bisa wani manufa Allah subhanahu wa ta'ala ya turo annabawa domin su zo ga al'umma? Malamin cewa ما معتقدیم خداوند برای هدایت نوع بشر و رساندن انسان‌ها به کمال مطلوب و سعادت جاودان پیامبران و رسولانی فرستاده است. Yake cewa mu 'yan Shi'a muna da itikadin cewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala saboda shiryar da al'umma, Allah subhanahu wa ta'ala domin shiryar da ɗan adam da kai shi zuwa ga samun kamala da ake buƙata a samu ta ɗan adamtaka. Kamala ta ɗan adamtaka wadda ake bukatan ɗan adam ya same ta, wadda kuma samun sa'ada ta har abada. Sa'ada tabbatacciya wacce take ta har abada. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala پیامبران و رسولانی فرستاده است. Sai ya turo mana manzanni, ya kuma turo mana annabawa. Ya turo annabawa, ya kuma turo manzanni subhanahu wa ta'ala. Domin akwai bambanci tsakanin manzo da kuma ainihin annabi. Shi wato a taƙaice akwai bambancin da za mu iya fi duk wani manzo annabi ne, amma ba kowane annabi ne manzo ba. Shi sa to a nan yake cewa چه اینکه اگر نمی‌فرستاد، اگر نمی‌فرستاد هدف آفرینش بشر حاصل نمی‌شد. Inda a ce Allah bai turo waɗannan annabawa ba, wannan hadafin na halittar ɗan adam da Allah ya yi, to kuwa da ba a samu wannan hadafin ba. و انسان‌ها در گرداب گمراهی غوطه‌ور می‌شدند و نقض غرض لازم می‌آید. Idan ku da haka ne, yake cewa to ɗan adam zai zama a cikin wani fagamniya ta ɓata kenan. Saboda haka tun in an ce ba annabawa, Allah bai aiko annabawa ba, to abin da zai faru kenan. To انسان‌ها در گرداب گمراهی غوطه‌ور می‌شدند و نقض غرض لازم می‌آید. Saboda haka kenan me zai faru? Warware dukkan wani abu na hadafi, hadafin halitta zai zama kenan ba shi da fa'ida, zai zama ba wani. To don saboda me Allah ta'ala ya halitta, sai zama na kenan babu wani tabbataccen dalili da za ka tabbatar cewa ga dalilin da Allah ya sa ya yi halitta in aka samu irin waɗannan abubuwa ɗin. To a nan sai malamin yake cewa to al'amarin ba haka ba ne, domin shi Ubangiji subhanahu ta'ala a cikin Suratun Nisa aya ta 165 yana nuna mana cewa Bismillahir Rahmanir Rahim. رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما.
Yake cewa rusulan mubashirin, waɗannan manzanni ne da suka zo suna yin bushara, masu yin bushara, wa munzirin, suna kuma yin gargaɗi. Domin me? Li Allah ya kuna linnasi alallahi hujja, domin kada mutane su zama suna da wata hujja a gaban Allah ta'ala bayan sun mutu sun koma gare shi, ba'adar rusul, bayan waɗannan manzanni ɗin, domin kada gobe in mun koma wajen Ubangiji mu mutane mu ce, Allah ta'ala, don me za ka tuhume mu? Don me za ka ai baka turo mana da kowa ba, mu ba mu san ma sakonka ba, ba mu ma san ka ba, ba mu san da wani abu da kake so a yi ba, ba mu san ka ce a bauta maka ba. To ga manzanni ya aiko, manzannin nan mubashirina wa munzirin, suna yin bushara da aljanna, suna kuma tsawatarwa, suna yin gargaɗi ga shiga azaban Allah. Duk wani sako na Ubangiji, waɗannan bayi da wanda suke da sunan annabawa da manzanni, Allah ya turo su da saƙonni da gare shi. Saboda haka babu wani hujja da za ta zama akan Allah dangane da cewa mutane za su riƙe ta wannan. Wa kana Allahu azizan hakima. Ubangiji subhanahu ta'ala mabuwayi ne mai hikima. Buwayarsa da hikimarsa ta sa ya tada annabawa ya turo su zuwa gare mu. Malamin yake cewa ما معتقد از میان آنها, yani daga cikin waɗannan annabawa da Allah subhanahu wa ta'ala ya turo daga cikin waɗannan manzanni, پنج نفر ulul azm, wato guda biyar daga cikinsu ulul azm ne. Menene ma'ana ulul azm? Yake cewa yani صاحب شریعت و کتاب آسمانی و آیین جدید بودند. A cikinsu akwai waɗanda suke ulul azmi ne. Ulul azmi ma'anarsa shine mutanen da Allah ya ba su shari'a ya kuma ba su littafi. Waɗannan da Allah ya ba su sababbin littafi, ya ba su littafi sabo, ba littafin da ya gabata ba, a'a, shi ma aka ɗauko masa littafi aka ba shi wanda zai ci gaba da shirya da mutane, sannan aka ba su shari'a. To waɗannan su ake kira da ulul azmi. که نخستین آنها, ɗaya da wato na farko daga cikin waɗannan ulul azmi minar rusuli shine Nuh alaihi salam, سپس Ibrahim, sannan sai Annabi Ibrahim, wa Musa wa Isa, Annabi Musa sai Annabi Isa, wa akharina anha, na ƙarshen su shine mai Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato shine Annabi Muhammadu mai tsira da aminci na Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan su ne. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Suratul Ahzab aya ta 7 ga ma abin da yake cewa da mu. Yake cewa: وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa sannan ka tuna yayin da muka ɗauki alkawari daga annabawa, alkawarinsu cewa za su zo su yi ƙoƙari, gayan ƙoƙarinsu su yi cikin isar da saƙon Allah. Ka tuna lokacin da muka ɗau wannan alkawari daga gare su, su wa'annan annaba, wa minka, da kuma kai Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kai ma mun ɗauki wannan alkawari daga gare ka, da Ibrahim da Musa da Isa ɗan Maryam, wa akhadna minhum mithaqan ghaliza. Muka ɗauki wannan alkawari wanda yake alkawari ne mai muhimmanci, wanda yake mai ƙarfin gaske, wato alkawari ne ba na wasa ba. Alkawari muka ɗauka daga waɗannan za su zo su isar da saƙon Allah, kuma alkawari ne wanda yake ba na wasa ba, wato shine wannan mithaqan galiza ɗin ba na wasa ba ne, cikakken alkawari ne mai muhimmanci wanda yake Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauka daga waɗannan annabawa.